Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Littafin Marubucin Labari, kashi na 46 na yau, January 10, 2023, tare da ni Ismail Modibo a Hausa Novels TV. Afra, Afsana da Alina suna falonsu suna hira irin ta 'yan uwan juna, sai Afra ta ce, "Siblings, ta faru fa." "Me ya faru?" suka ce a tare. Afra ta ce, "Ranar da muka je kasuwa ta ƙarshe har mahaukaciyar nan ta biyo Afsana, bayan mun dawo kun san ranar ne Abdul abokin Asim bai ya zo. Ai kuwa na nufi ɗakinsu da azama na in ɗauko cajar in sa wayata caji. Kun san caja na ta samu matsala. Da na shiga na jiyo maganar su ƙasa-ƙasa, ba na iya fahimta, amma na jiyo cewa something like gay and cultism, har Abdul na cewa ko yanzu ne ma ya yi farin cikin shiga ƙungiyar nan, something like that dai. Alina ta yi tafi kafin ta ce, "Ci gaba." A cewar Afra, maganar tasu ta yi low da yawa da har ba na iya fahimta, sai na shige ɗakin. Ai kuwa ina dasa maƙyaftaina na ga abin da ya kulle min kai. Shi da Abdul in French kiss situation, hannun Asim ba yana shiga daidai manhood nasa. Ko da suka gani sai suka yi saurin ja da baya, ni kuma sai na wayance na yi kamar ai yanzun nan na shigo, ban gansu ba, ban ga me ke faruwa. Ni kuwa ina ba ya ajiye gashi bashi na. Asim ba ya yi gyaran murya, na ɗaga kai cikin al'ajabi. "Oh, ashe kana tsaye, ko in ce kuna tsaye, ai ban gan ku ba na shigo ina magana." Wata ajiyar zuciya da suka saki ya sa ni ma na saki ajiyar zuciya don na kauda musu da tunanin na gansu. Ba ya ce, "Ya ne ƙanwata?" Na ce masa, "Cajar ka zan ara, tawa ta samu damuwa." Ya ɗauko cajar ya bani na ƙara gaba. Ko kaɗan ban nuna alamun na ji ko na ga wani abu ba. Afsana ta ce, "Biri ya yi kama da mutum. Ni kuma kwana 3 kenan ranar da na je layin Jibga, da na dawo a hanya na gamu da Amina muka tsaya muna gaisawa. Sai na jiyo zancen waɗansu samari na ɗaya na bai ma ɗaya labari cewa ai matsalar gay kenan, ba ka gane su da ido kawai, sai dai idan kana da lura, minti kaɗan ka zauna da ɗan gay za ka gane shi. Suna da yawan fara'a da saurin jan mutum a jiki a yi friendship. Daga nan ka ji ana ce ma how's your dick, how's your ass and something like that, da kuma wasu weird behaviors. Yanzu ka ga Asim titik za ku gaisa. In dai ka kasance mai lura, sai ka fahimci wani abu a game da shi." Daga ni wanda aka ce ake ba mu labari ɗin mun yi sakalolo. Ɗayan ya ce, "Asim layin Mora fa, gidan su Afra nan fa shi nake nufi, amma fa ka je kana yayatawa ba ruwana." Ɗayan ya ce, "Kai, amma a haka shegen ba ka ce zai aika ba. Dama duk fara'an nan tasa ta banza ce." Na yi sororo na kasa jin ci gaban zancen. Allah ya sa Amina ba ta ji ba da muke tare da ita. Abun yana da matuƙar ɗaure kai ƙwarai, wai Asim yana gay. Ko da yake ba abun mamaki ba ne saurayi ko matashiya a ga suna gay and lesbian a halin yanzu. Ruwan dare ne mai gama duniya. Duk da haka ban gama yarda ba, na ce sai na daɗa jin wani hint tukunna. Alina ta yi murmushi ta ce, "Duk wacce take da shakku ko doubt akan wannan maganar to ta kawar. I want all your probabilities to become one." Afra da Afsana suka gyara zama. Alina ta ce, "Na ji raɗe-raɗi daga mutane da yawa kan G&C. Kun san me suke nufi?" Suka ce, "A'a, sai kin faɗa." Alina ta ce, "Gay and cultism." Suka kalli junansu cikin razana da kuma mamaki. Alina ta ce, "Gay ne haɗi da cultism ake. Akwai wata ƙawata da take ajin su Asim Bai da take ce mini, 'Alina, yayanki yana da sirri kuma tana da tsammanin akwai gay a ciki.' By 2012 an kama wasu student da suke ƙungiyar, ba ma 'yan ƙasar ba. Lokacin mu Najeriya, ko in ce mu 'yan Zaria gaba ɗaya, pink ba ta zo mana ba, ko kuma a ce ba ta yi ƙarfi ba. Sai dai cultism. Tana gaya mini har mata ma 'yan gay ɗin, wato lesbian, sun yi yawa. To already nakan lura da wasu al'amuran na Asim a campus, yanayinsa da sauran abokansa, abin ya wuce love, friendship or civilization. Dalilan nan guda uku suka sa na shiga yin bincike, na hau Facebook a matsayin ni namiji ne.
Da kuma Instagram. Ta yaya hakan? Afra ta tambaya. Alina ta ce, na siya new SIM card na MTN, na buɗe account na Facebook and Instagram a haɗe. Na hau a matsayin newcomer, kuma ina neman friends, ina neman followers, ina neman group. Shortly na haɗu da pink group, pink color suka yi ado da shi, gabana ya faɗi, wato sun kauda ma mai kamar ƙaramar ƙwaƙwalwa tunani. Sai na shiga group ɗin tare da neman a add ɗina. Dama ban sa hoto na ba, logo na ABU na sa. To albishirinki, Adnan ne group admin. Afra ta ce cikin tsorata, Adnan, ba dai Adnan ba, salihin bawa mai mutunci mai kunya, ana ce masa ustaz. Adnan da duk layin nan ana yaba masa? Afsana ta ce, to ai ke yanzu irin mutanen nan su suka fi hatsari. Alina, gaya mana. Alina ta ce, ban yi one hour ba da zama ɗan group sai ga Asim da wani account da ban san yana da shi ba. Both Facebook and Instagram. Bana kuma tunanin wani cikin ku ta san da account ɗin, domin ko private account ne ya maida shi a Instagram. Kuma gay photo ya sa, wato hotonsa ne zindir yake yaren ƙwafa yana murmushi, sannan account ɗin sunansa Busy Guy. Hankali na ya ɗugunzuma ya nuna mini da nima ɗan hannu ne, na ce masa eh, ina hawa sama sosai. Suka tafa haɗi da cewa good. Daga nan muka fara chat, ina gamuwa da maganganun da suka tabbatar mini da Asim yana harka kuma expert ne. Kun ji sawun giwan da ya take na raƙumi. Dukkaninsu suka yi shiru na wani lokaci, daga nan Afsana ta ce, to ai sai mu yi shawarar abin da ya dace, tunda dai har mun tabbatar da Asim ba yana pink, to mu yanke hukunci kawai. Wani kalan hukunci ƙannan Asim za su yanke? Mu tafi ga izuwa gobe January 11 domin jin yadda labarin zai ci gaba da tafiya. Ba ta a gare ku a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.